A Najeriya za ku ji cewa mazauna yankin da aka kai harin da ya hallaka mutum 170 a jihar Kwara sun ce akwai mata da maharan suka shiga daji da su, yayin da tuni Amurka ta siffanta harin a matsayin mafi muni. A yau ake jana'izar ɗan tsohon shugaban Libya Saif al-Islam Gaddafi da wasu suka kashe a harin bindiga da suka kai masa. A can ƙasar Oman an kammala, wato a can Oman an kammala ganawar farko tsakanin Amurka da Iran kan shirin nukiliyar ta. Muna tafi da ƙarin bayani kan yadda ganawar ta wakana. To, ga labaran bi da bi. A jihar Kwara da ke Najeriya, wani dattijo mai suna Muhammad Muhammad a yankin Woro, yankin da mahara suka kashe mutane 170, ya ce kuka ne ya zame mishi abin da yake yi tare da rashin cin abinci sakamakon bai ga yaransa guda uku ba bayan harin da aka kai. Dattijan na wannan bayani ne yayin da a gefe guda wasu mazauna garin suka wato da suka hada da Malam Usman da Abdulkarim Muhammad ke cewa maharan ba su kashe mata ba, amma sun kwashe su zuwa daji. Ga dai abin da suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters.
Yanzu haka kuka ne naka yi saboda bai ga yara na ba. Ba ga mangaji na kenan ya shigo na yake ba gan yaran ba. Abin da muna ji kenan yanzu haka. Yake mu gudu, nake na gudu, na na ta na babu mutuwa. Yanzu haka zafin da naka ji yanzu bai yanke kaza ne naka ji shi, don yara guda uku ne yanzu haka bai gani ba. To abun ya zo ko abinci na yi bai yanki shi. A gani na dafa doya wani bai yana ki ba. A gani.
Gaskiya muna cikin hali mai wuya gaskiya fi sabilillahi. Saboda abun da muke akan yanzu ma adadin wayan da ma an ka kashe ma ba mu ma san adadin wayan da ma su an ka kashe ma gara su ma an kwashi da mata da uwayenmu da kannenmu, an kwashe su yanzu an yi cikin daji da su.
It's only female that they didn't touch.
Mata ne kawai ba su taɓa ba, amma idan namiji ne duk ƙanƙantarsa suna kashe shi, sai dai ba su kashe mata ba, sun kwashe mata ne zuwa daji.
Females to the bush.
Mazauna yankin Wuro da wasu suka kai hari a jihar Kwara. To wannan na zuwa yayin da Amurka ta yi Allah wadai da mummunan harin da aka kai jihar ta Kwara. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya a wani sako da ya wallafa a shafin X ya siffanta harin a matsayin mafi muni, inda suka miƙa saƙon jaje zuwa ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon harin. To har yanzu muna Najeriyar, inda kotu ta baiwa gwamnatin Birtaniya umarnin biyan diyar fam miliyan 20 ga iyalan kowane mutum guda daga cikin masu haƙar kwal 21 da shugabannin mulkin mallaka suka kashe a jihar Enugu cikin shekarar 1949. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A jiya Alhamis ne kotun Enugu ta umarci gwamnatin Birtaniya ta biya jimillar fam miliyan 420 a matsayin diya ga iyalan masu haƙar kwal 21 da aka kashe a zamanin mulkin mallaka. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ta tunatar cewa a ranar 18 ga watan Nuwamban shekarar 1949 aka yi wa waɗannan ma'aikatan kisan gilla a wurin haƙar ma'adinai na Iva Valley, wurin da a wancan lokaci ya kasance babban birnin yankin gabashin Najeriya da ke ƙarƙashin mulkin Birtaniya. A lokacin nan dai masu haƙar kwal ɗin sun yi zanga-zangar neman sassauta musu wahalhalun da suke fuskanta yayin gudanar da aiki, da yadda ake nuna wariyar launin fata a lokacin biyan su haƙoƙinsu ko kuma ƙin biyan su kwata-kwata, wanda kuma a dalilin haka ne suka dakatar da ayyukansu tare da mamaye wurin haƙar kwal ɗin don hana mahukunta korarsu ko kuma kange wurin. Matakin da suka ɗauka ne ya tunzura wani jami'in ɗan sandan Birtaniya harbi tare da kashe 21 daga cikin masu haƙar kwal ɗin, wasu 51 kuma suka jikkata.
A gaida Zainab Ibrahim. Sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar JNIM ta ɗauki alhakin harin da aka kai a yankin Tilaberi, harin da aka kai a yankin Makalondi, kilomita 90 da babban birnin ƙasar Yamai. A cewar jami'an tsaron 'yan sanda, an kashe jami'i ɗaya. Maharan sun ƙaddamar da farmaki ne a wani sansanin dakaru na musamman na jamhuriyar Nijar da kuma masu sintiri a kan iyakar ƙasar. Sun kuma ƙwace iko da yankin bayan da sojoji suka janye. Shugaban ma'aikatan dakarun sojin Nijar, Janar Salo Barmo, ya tabbatar da hallaka ɗan sanda ɗaya a wannan hari. A watannin baya da suka gabata, mazauna Makalondi sun nuna damuwa kan matsin lamba daga masu ɗauke da makamai, inda aka sace wani malami wato a garin a watan Disamba. Hukumar ƙididdiga ta Ghana ta sanar da cewa hauhawar farashin kayayyaki ya ragu sosai zuwa kashi 3.8 a wannan shekara ta 2026.
wanda ƙasar bata taɓa ganin irinsa ba. Wakilinmu Abdallah Shamun Bako ya duba mana wannan batu.
Hauhawar farashin ya samu sauƙi ne a cikin watanni 14 a jere zuwa kashi 3.8, wanda ba taba ganin irin saukan farashi kamar wannan lokaci ba. Abdallah Muhammad, babban jami'in hukumar ƙididdiga na ƙasar, ya min ƙarin haske.
Idan muka duba hawa-hawan price na abinci ya sauka kasa, wancan wata muna da 4.9, amma wannan wata mun samu 3.9. Sa'an nan idan muka zo kan abubuwan da ya kasance ba abinci ba, wancan wata mun samu 5.8%, amma wannan wata ya drop, ya zo kasa to 3.9 har wa yau. Mun gan kaya da ake produce a nan Ghana ya sauka kasa. Idan muka ce price inflation, kamar pricing kayayyaki ya sauka da muka bayar year to year kenan, wancan shekarar da wannan year.
Al'ummar ƙasar da suke da mabambantan ra'ayi da cewar farashin kayayyakin na sauka, amma hakan baya tasiri ga abubuwan da ake saida su yau da kullum a kasuwa, kamar yadda za ku ji daga bakin magidanci Idrisu Muhammad.
To, a taƙaice dai muna dai shiga kasuwa, muna sayan abubuwa, muna sayan kayan abinci. Lallai tabbas kayan abinci ya ɗan sauka, amma kayan lantarki ne gaskiya duk da yanayin abubuwa ba su sauka ba. Shi yasa muna dai kyautata zaton gwamnatin nan za ta yi duba a cikin wani al'amari ta gyara.
Da wannan matakin da dama na ganin cewar yana ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin ke ɗaukawa wajen daidaita tattalin arzikin ƙasar. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
To a gaida Abdullah Shamun Bako. A ƙasar Mali an ɗaure editan wata jarida Yusuf Sissoko bayan kama shi a ranar Alhamis da ta gabata. Tuni aka ɗauki Yusuf zuwa gidan yarin Bamako, kamar yadda mambobin ƙungiyar 'yan jaridu daban-daban suka tabbatar. A Litinin da ta gabata ne dai jaridar tasa ta wallafa wani labari ɗauke da kanin labaran da ke cewa Tchiani cikin ɓacin rai ya zargi Macron da Ouattara da Talon. Labarin dai na magana ne kan martanin shugaban Nijar wanda ya yi, inda ya kalubalanci shugaban Faransa kan harin da aka kai filin jirgin Yamai. Harin da ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin ƙaddamarwa. RFI ta tuntuɓi mai shigar da ƙara na sashen aikata laifukan intanet a ma'aikatar shari'ar ƙasar domin ƙarin bayani kan kama ɗan jaridar, to sai dai bai ce komai ba kan batun. Labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Bayanai daga Libya na cewa yau Juma'a ake sa ran binne gawar ɗan tsohon shugaban ƙasar Muammar Gaddafi, wato Saif al-Islam, a wani gari da ke kudancin babban birnin ƙasar, wanda aka rawaito cewa wurin na da kusanci da ahalinsa. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Saiful Islam Gaddafi, wanda 'yan ƙasar da dama ke kallonsa a matsayin magajin mahaifinsa, ya gamu da ajalinsa a ranar Talatar nan bayan da wasu mahara suka kai farmaki gidansa da ke birnin Zintan a arewa maso yammacin ƙasar. Sanarwar da 'yan uwansa suka fitar ta ce za a binne shi a garin Bani Walid mai nisan kilomita 175 kudu da Tripoli. A halin yanzu masu gabatar da kara a Libya sun ce sun fara bincike kan kisan nasa, al'amarin da ke cike da tambayoyin da har yanzu an gaza samun amsa kan dalilan kisan nashi da kuma waɗanda ke da hannu a kai. Ofishin mai gabatar da ƙara na gwamnati ya ce an tura ƙwararrun masu binciken laifuka zuwa Zintan, inda aka harbe shi, domin bankaɗo waɗanda ake zargin. Sai dai lauyan Saiful Islam mai suna Marcel Sisladi, ɗan ƙasar Faransa, ya ce wani kwamanda ne tare da wasu mutum huɗu da ba a san ko su waye ba suka kashe shi a ranar Talata. A shekarar 2021 Saiful Islam ya sanar da cewa zai tsaya takarar shugabancin ƙasar, kafin daga bisani aka ɗage zaɓen har sai baba ta gani.
A gaida Shamsiya Haruna. Rikici ya tsananta a yankin gabashin Congo, abin da ake ganin babban ƙalubale ne ga shirin Amurka da ta kasance mai shiga tsakani domin warware yaƙin da aka jima ana yi tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. Yankunan karkara dai na ƙara ganin tashin hankali duk da ƙoƙarin masu shiga tsakani na ƙasashen duniya, kuma lamarin na ƙara rincaɓewa tsakanin ɓangarorin biyu. Masana na ganin ƙamarin rikicin, wato shakka babu, zai mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin da gwamnatin shugaba Trump ke yi na tabbatar da ɗorewar zaman lafiya.
Sakataren ƙwadago na Kenya Alfred Mutua ya gargaɗi matasan ƙasar da su yi taka tsantsan game da hukumomin da ke ɗaukar ma'aikata waɗanda ya kira na bogi, daidai lokacin da ake samun rahotannin cewa ana yaudarar 'yan Kenya zuwa ayyukan da ke da haɗari a ƙasashen waje, ciki har da tura su fagen daga a ƙasashen Rasha da Ukraine. Da yake magana jiya Alhamis a Malindi.